Rigima ta kaure tsakanin Zahraddeen Sani da jaruma Masa'uda. Yaran nan 'yan gida ɗaya da aka garkuwa da su sun kuɓuta.
To idan ba za ka bani ba ni da kai ta maslaha, to wallahi zan ɗauki mataki. Don wallahi wallahi ko wuta take fita a bakinka, wannan 100,000 baka isa ka ci ta ba. Saboda na kira ka baka ɗauka ba, amma na san sako na zai kai. Shi isa ne maka wannan bidiyon, Zaharaddini Sani, da kai nake.
Wata zazzafin rigima ta kaure tsakanin fitattun jaruman Kannywood guda biyu, wato jaruma Masa'uda 'yar Agadas da jarumi Zahraddeen Sani. Inda Masa'uda ta zargi Zahraddeen Sani da cewa ya cinye mata kuɗi ya laƙume su, ya kuma ƙi fitowa ya mata aikin alhalin ta riga ta biya shi haƙƙinsa. Jaruma Masa'uda 'yar Agadas dai wasu sun fi saninta da Zubi, wato jaruma da ta taka rawa a shirin Daɗin Kowa na tashar Arewa 24. Sannan kuma ita dama a masana'antar Kannywood bayan jaruma sannan kuma mai shirya fina-finai ce. Kamar yadda ake saka kuɗi a fim, wato a kira jarumai a biya su, a kira darakta a biya shi, a kira masu haska fitila da masu ba da kaya da masu ɗaukar sauti da dai sauransu, duka a biya su a fim, haka ita ma Masa'uda take yi. To a irin haka ne dai za ta yi wani fim sai ta kira Zahraddeen Sani a matsayinsa na jarumi domin ya taka rawa a cikin fim ɗin nata. Inda a cewar Masa'uda ta ba wa Zahraddeen kuɗi ₦100,000, sai dai amma ya karɓi kuɗin nata ya kuma ƙi ya zo aikin nata, sannan kuma ya ƙi ya mayar mata da kuɗin tunda bai yi aikin ba, a cewarta.
Assalamu alaikum, a waje dai zan yi wata magana. Zaharaddini Sani, da kai nake. Zaharaddini Sani, da kai nake, ka damun da hakina tunda baka yi min aiki ba. Banda asarar da ka ja mini. Mun yi da kai zaka shigo min aiki on 18, baka shigo min aiki ba. Kuma na tura maka da 100,000. Baka zo min aiki ba, ka ja min asara. Sai da muka yi kwana ɗaya ba mu aiki ba, kuma asara ne. Don haka ka damun da 100,000 na. Ka damun da 100,000 na, kaka gani mace ce. Wallahi sai na anshi hakkina. Wallahi sai na anshi hakkina. Ba na rigima, ba ni da abokin faɗa, amma duk wanda ya ci min haki wallahi sai ya bani. Ko fita ko wuta take fita a bakinka, wallahi sai ka bani hakina. 100,000 na ka damu saboda baka yi min aiki ba. Banda asarar da ka ja min, ka je na baka da Allah. Amma 100,000 na wallahi ba za ta yi ciwon kai ba sai ka biya ni. Na kira ka baka ɗaukan waya, na yi maka test baka yi min reply ba. Me kake nufi? 100,000 na zaka ci? Wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba. Na san har inda kake a Kaduna. Kar ka ga wai ina Kano. Kar ka ga ina Kano kamar ina Kaduna ne. Gidanka a kawo. Wallahi na sani akwai yar uwata a eriyanka. Don haka kawai ba na son mu samu matsala da ni da ka, saboda ba na rigima, ba ni da abokin rigima. Ka damun da kuɗi na 100,000 na da na baka. Magana ce ta baka yi aiki ba, ka dawo min da kuɗi na mana. Ai ni a tunani na jiya da na tura maka account na, wallahi ban yi tunanin zai yi minti ɗaya ba baka da 100,000 ba. Wallahi sai ka ban mamaki baka dawo da shi ba, sai bibiyar ka nake yi. To idan ba za ka bani ba ni da kai ta maslaha, to wallahi zan ɗauki mataki. Don wallahi wallahi ko wuta take fita a bakinka, wannan 100,000 baka isa ka ci ta ba. Saboda na kira ka baka ɗauka ba, amma na san sako na zai kai. Shi isa ne maka wannan bidiyon, Zaharaddini Sani, da kai nake, ka damu da 100,000 na saboda ni mace ce. Shi yasa idan namiji ne dan uwanka abe ba za ka mai haka ba. Oke, saboda ni mace ce babu damuwa, amma ka damun da hakina.
To sai dai abin da Masa'uda bata fayyace a wannan bayanin nata ba shine, shin ₦100,000 da ta ce ta ba wa Zahraddeen Sani, ta ba shi ne a matsayin kuɗin aikinsa gaba ɗaya na fim ɗin, ko kuwa ta ba shi 100,000 ne a matsayin wani kaso za ta cika masa sauran? To wannan al'amari dai tsakanin Zahraddeen Sani da Masa'uda 'yar Agadas ya janyo wani sabon jarumi mai sha'awar shiga masana'antar Kannywood. Ya ce allamfir ya fasa shiga masana'antar tunda dai abin da ke faruwa kenan a ciki.
Jiya da na ga bidiyon nan gaba ɗaya, Masa'uda 'yar Agadas sai da ta cire mun sha'awar son shiga masana'antar Kannywood. Ina son Masa'uda 'yar Agadas ta sani cewar jarumai mata a masana'antar Kannywood da jarumai maza suna shiga aikin abokan aikinsu ne ba don kuɗinsu ba. Ai Zaharaddin Sani ba aktan da za a ɗau 100,000 a bashi a ce zo ya fim ba ne. Ko ni da 'yan kallo ba su san fuska ta Kannywood ba, ko ni ɗin nan wallahi na fi ƙarfin a ɗau 100,000 a bana can zo location. Sai dai kawai in zo don mutuntawa, amma ba don wannan 100,000 taka ba. Na fi ƙarfin ne aiki akan 100,000, bare Zaharaddin Sani superstar. To jarumai a masana'antar Kannywood fa suna shiga aikin 'yan uwansu jarumai ne saboda kawai ana tare, amma ba don kuɗinsu ba. To bai kamata a ce an zo social media Wadda bai san ma ya ake ciki bai san halin da ake ciki a Kannywood. Muna da iyayen gida a Kannywood ɗin nan, kuma suna shiga aikin 'yan uwansu jarumai ba tare da sun ɗau wani abu ma sun ba su ba. To kada tsautsayi ya sa a zo gurin iyayen gidanmu abin ya zo kansu. A ɗau 100,000 ko 50,000 ko 200,000, jarumi bai zo ya ma abin da ya kamata ba lokacin da ka so, ka zo social media kana talla da shi. Wannan ba tsari ba ne mai kyau. Ki tuna cewar fa ke ma jaruma ce, kuma kina shiga aikin wasu ko da kuɗi ko ba kuɗi. To shi ma haka yana shiga aikin wasu ko da kuɗi ko ba kuɗi. 100,000 fa, 100,000 dan kin ba hakinki ba laifi ba ne, amma dai 100,000 Masa'uda wallahi bai kamata ba. Bai kamata a zo ana yaya maɗiɗa wannan kuɗin ba. Da na shiga kwamen na duba na gani, kar ka ji abubuwan da ake faɗa kanta. To haƙƙinta ne dan ta ba matsala ba ne, amma dai ina son ki sani cewar wallahi zai zo yi miki aikin ki ne ba don kuɗin ki ba. Ba don kuɗin ki ba. 100,000 fa, haba. Ko ni wallahi na fi ƙarfin abin 100,000 a canzo fim. Kun ga dai ba sai na kai ba ko? To wallahi na fi ƙarfin abin 100,000 a canzo location.
To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma yaran nan 'yan gida ɗaya da aka shiga har cikin gida aka sace su aka garkuwa da su a jihar Kaduna. Yanzu cikin ikon Allah da amincewarsa sun kuɓuta sun shaƙi iskar 'yanci. Tabbas wannan labari a lokacin da ya faru ya ɗaga wa mutane hankali sosai da sosai. Kuma labarin ya bayyana ne bayan iyayen yaran sun fito sun yi bidiyo sun bayyana wa duniya halin da suke ciki, inda masu garkuwa suka shiga har cikin gida suka sace yaran su su huɗu suka tafi da su cikin daji. Daga bisani suka kira waya suka nemi a ba su kuɗin fansa naira miliyan 300.
Muna neman taimakon don Allah, jami'an tsaro, gwamnatin jihar Kaduna, muna neman taimakon ku. Kuɗin da suka kira ba mu da su, ba mu da hanyar da za mu nemi wannan kuɗin. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna taimakawa da addu'o'i da gudunmuwa, donation ɗinsu. Ko ya ne na kira gwamnati, dukkanin jami'an tsaro, don Allah, don sa Annabi, ku tausaya mu wa'annan yara da mareniya a ciki, don Allah ku shiga wannan lamarin. Ba mu da yadda za mu yi. Yaran yara suna hannun Allah, suna hannunku.
To yanzu dai sai a ce alhamdulillah, domin kotuni yaran sun kuɓuta, wanda gwamnan jihar Kaduna Uba Sani da kansa ya raka iyayen yaran zuwa Abuja, inda aka damƙa musu yaransu a hannu a daidai lokacin da farin ciki ya lulluɓe su wanda ba zai misaltu ba. Allahu Akbar. Bari ku ga bidiyon a taƙaice lokacin da aka haɗa yaran da iyayen yaran, inda aka dinga kuka na tsantsar farin ciki ba na baƙin ciki ba. Nan lokacin da ake shigo da yaran ne a cikin farar mota, a yayin da iyaye, 'yan uwa da abokan arziki da sauran masoya suka yi tsaye cirko-cirko suna jiran shigowarsu cikin tsananin murna da jin daɗi.
Mun shanye. Mun shanye haƙuri. You can go. Ina aikin ne.
Baya.
Ayya ga Amina. Ayya sannun ku, barka barka. Ina Nasrin? Ga Nasrin can. Ga Nasrin. Wayo kafanki.
San. Ke ko kafa ya sha.
Allura ko? Sorry, ku je ku zauna.
Allah sarki.
Allah. Akwai tausayi.
Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Alhamdulillah wallahi. Mun gode, mun gode.